أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ga babban ni'ima da ya mana na ganin 1 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 2, 2026 miladiya. Muna roƙon Allah ta'ala kamar yadda ya nuna mana farkon watan Ramadan lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Allah ya sa muna daga cikin wanda za a masu falala, a gafarta musu, a 'yantar da su. Ubangiji ta'ala ya sa mu daga cikin bayinsa wanda yake amsan addu'o'insu a cikin wannan wata mai albarka. Muna nan dai a Suratul Ahzab, sura ta 33, inda yau shine darasi na huɗu. Za mu tashi aya na 54 kenan. Muna ci gaba da bayani akan laduba da Allah subhanahu ta'ala yake saukarwa ga sahabbai game da zamantakewansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa su kula game da abin da ya shafi cutar da shi ta kowane fuska, inda Allah ta'ala ya ce mai ba su sharaɗin shiga gidansa, cewa daga yau kar su ƙara shiga gidansa sai da izini, wanda kuma Allah ta'ala ya bayyanar da hikiman da ke cikin haka ko. To muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن. واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Bayan Allah ta'ala ya kira ga sahabbai cewa kada su ƙara shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai idan ya masu izini don wata walima da zai gayyace su. Shi ma kada su rinka sa masa ido suna jiran ya ba su wannan izinin, sai dai idan da karan kansa ne ya ga dama ya gayyato su. Sai Allah ya ce idan kun shigo gidansa kun ci abinci, kada ku zauna kuna fira har ya zanto ya kosa ku fita. Allah ya ce idan kun ci kun sha to ku fita, kada ku zauna fira. Wanda da ɗabi'an su kenan, tunda suna ga gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, gidan kowa ne, da aka sai su ci abinci kuma shan take su tafi rarraki. Sai Allah ya ce wannan abin da kuke yana cutar da Annabi, baya so, domin yana shiga cikin huruminsa ko. Daga nan sai Allah ya saukar da ayin hijabi, kamar da muka bayani a baya. Umar dan Khattab dama haka baya masa daɗi, yake cewa ina ma Allah ya saukar da aya da zai sha shamaki tsakanin gidan Annabi da sauran mutane. Nan take Allah ta'ala ya ce to daga yau an saukar da mai shamaki tsakanin ku gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadda inda Allah ta'ala yake cewa wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan kun tashi tambayan su wani abu na su karo muku abinci ko abinci ko abin sha ko wani abu, to ku tambaye su da shamaki a tsakaninku, ko sun sanya hijabi ko akwai wani katanga ko sutura tsakaninku da su. To a wannan yanayin ana zamantakewa ne da munafukai, kamar yadda muka sani mutane a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasu kashi uku. Akwai muminai zalla na gaske, akwai kafirai zalla na gaske, sannan akwai 'yan tsaka-tsakiya, ba su bar ba su je imani ba, ba su bar kafirci ba. Da haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata guda biyu, daga ci akwai Ummu Salma, akwai Hafsa radiyallahu anhuma. Da haka sai wani daga cikin munafiki sai ya rinka tattauna da wasu daga cikin ƴan uwansa munafikai da sauran masu raunin imani cewa wannan fa mutumin fa auren matanmu ne a gaban shi, burin shi kawai mutu ya auri matanmu. To ya auri Ummu Salma, ya auri Hafsa, dukansu zawarawa ne wanda suka rasa mazajin su, Annabi sallam ya aure su. An gane ko? Sai suka ce to an ma bari mu fara rabawa daga cikin matan shi, ni ma ina da kaza in ya mutu, ni ma ina da kaza in ya mutu, ai bari za mu buga wasoso a cikin matan shi, shi ma Allah mai wafati. Wannan tattaunawan shine Allah ta'ala ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, har abada ku da matan Annabi ba ku ba su. Kaga nan an yanke ko? To shine Allah ta'ala ce in tubdu shay'an, in har kuka bayyanar da wani abu, tattaunawa munafikai a tsakaninsu game da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, aw tukhfuhu, ko ka ɓoye san ba ku bayyanar ba, ko ku firanta, ko ku ɓoye san kuna fata ya tafi ku auri matan shi, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. To Allah ta'ala ya kasance game da komai masani ne, ko ku bayyanar ko ku ɓoye. Idan akwai san a cikin zuciya kun bar shi ne, kuna da kwaɗayin auren matan shi, to ku sani Allah ta'ala zai sakan ya muku da me mummunan sakamako ko. To shine Allah ta'ala ya sanya ma ko ya rasu ma babu ku ba matan shi. To a wannan yanayin kuma duk da haka an saukar da ayan hijabi tsakanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƴan uwansu na jini maharramansu, sai abin ya masu mai tsawayi cewa hadda mu ayan hijabi, shin Umar ma da diyar shi Hafsa ya shafe ta, ya shafe shi? Haka Abubakar da diyar shi Abu Aisha radiyallahu anha ita ma ya shafe ta. To kun su sahabbai yan gata ne, da abu ya darsa a zuciyarsu kafin ma su bayyana, sai Allah ya saukar da aya ya fayyace musu. Allah ya kara musu yadda. Sai Allah ya ce la junaha alaihinna, babu laifi ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam fi aba'ihinna, wurin mu'amala da iyayensu, ba sai sun sa hijabi ba, ba shamaki tsakaninsu. Wannan hukunci ne da sauran gama garin mutane waɗanda ba muharramansu ba. Wala abna'ihinna, wato aba'ihinna ya shafi su iyayensu wanda suka haife su da kuma kakanninsu da kakan kakanninsu ko, domin aba yana fara ga mahaifinka, mahaifin mahaifinka, mahaifin mahaifiyarka har sama, maza da mata duka ya shafa. Ba laifi ta zai da kayan kwalliyanta gaban kakanta, gaban kanin kakanta, wan kakanta, duk za ta iya wannan. Wala abna'ihinna, haka ba su da wani laifi game da bayyanar da kansu game da abin da ya shafi ‘ya'yansu, ko wanda su suka haifa ko wanda ‘yan uwansu na jini suka haifa, shaƙiƙi ko li ummi ko li abi, kamar yadda muka sani. Wala abna'i ikhwanihinna, haka kuma ‘ya'yan ‘yan uwansu, tana da ya ko kanwa, tana da ‘ya'yaye, to babu laifi ita ma ta bayyana babu hijabi ko.
Wato sutura na rufe jiki, amma rufewa gaba ɗayan da har fuska ma wani lokaci yana shiga cikin al'aura, to shi ma wannan babu shamaki tsakaninsu da wani ƴaƴan ƴan uwansu ko? Shine wala abna'i ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu maza, na? Okay, wala ikhwanihinna, ko ƴan uwansu ɓangaren wa da ƙanwa, ɓangaren wa da kuma ƙani, wa'annan ɓangarorin guda biyu. Wala abna'i ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu maza, wala abna'i akhawatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu mata, duk ba laifi su bayyana. Wala nisa'ihinna, ko mata irinsu. Mata irinsu ana nufin matansu su muminai, domin idan musulma ce tsakaninta da kafira akwai shamaki na sutura, akwai yanayin suturan da mace ba a ta bayyana a makafira a wannan yanayin ba. Shi sa Allah ce wala nisa'ihinna, ko mata irinsu kenan. Wala ma malakat aymanuhunna, sannan babu laifi su bayyana wato da wasu ɓangare na suturansu da adonsu ga waɗanda suke hannun damansu ta mallaka, shine bayinsu maza ko mata. Idan mace na da bawa ba laifi ta bayyana a yadda take. An gane ko? Wattaqina Allah, Ubangiji ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah ya ku matan annabi. Kaga duk da haka an ce muku ba wannan ba wannan, amma kada kuma ku wuce gona da iri, ko? Ko da a ce tsakanin mace da mahaifinta ne, akwai irin suturan da bai kamata ya ganta da shi ba. Ba dukkan yadda tunda ‘yata ce ba, duk yanayin da ta bayyana daidai ne in ganta ko daga akwai yanayi yadda take girma take balaga, yadda suturan da zai riƙa karuwa, zai riƙa karuwa. Amma normal kaya da za a iya ganta a ciki babu laifi. Amma suturan da ya dama jikinta ko bai da sassan jikinta ko ba ta sa sutura cikakke ba, to ko da iyayenta ma bai halatta bayyana masa a wannan yanayin. Akwai lokacin da ɗanka ma, ɗanka da ka haifa, akwai lokacin da akwai iyakan da zai iya ganin ka ko? Kamar abin da ya shafi idan namiji ne, daga abin da ya shafi cibin shi zuwa cinya haramun ne ɗanka da ka haifa ya gani. Idan mace ne ma, in dai ba wani lalura na abin da ya shafi shayar da yaro ba, hatta abin da ya shafi kirjinta baya cikin abin da ɗanta zai rinka gani ko da yaushe. Don muhiji shahawa ne, wanda kuma yana iya tasiri ga lalata zuciyar yaran game da sakaci wurin kallon al'auran mutane. Shi yasa Allah ya haramta ma 'ya'yanmu shiga gidanmu, shiga ɗakunan mu ko da yaushe. Lokuta guda uku ya ce in za su shiga su ƙwanƙwasa su. Ƙananan yara da suke kewayawa a gida ko, ɗan kaɗan shekara 3, 4, 5, 6, 7, har zuwa 11, 12, sai Allah ya ce in zai shiga ɗakin ka uwar ɗaka, alhali baka sanya sutura cikakke ba, to kada ya shigo sai ya nema izinin ka. To ga duk wannan shari'a Allah ta riga ta tsara shi don mu kiyaye mabuɗin fitina. Allah ya ce inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Lalle Allah ta'ala ya kasance mai shaida ne akan komai, wato duk abin da kuke yi kuna yi ne a gaban shi a halarce, kuma yana sanin abin da ke kewayawa. To wannan ayoyi suna nuna mana babu ko shakka abu na farko daga na jiya da zuwa na yau shine dole ne musulmai su lizimci ladubban neman izinin shiga da fita. Wannan neman izinin shiga da fita shi ke motsa sha'awa, wato lalata a cikin al'ummar musulmi. Yadda babu wani maganan yadda ko ba yadda ba, na yadda ko ba yadda, ƙanina ne, ai mamanmu ɗaya, duk wannan in zai shiga gidanka ya nema izini. Ƙaninka in zai shiga gidanka baligi ya kamata ya san, ka san ya shiga, ka san kuma ya fita. Doka ce ta Allah ba taka ba. To wannan sakacin da za ka yi shi zai iya buɗe kafan shaiɗan ya samu tasiri a kansu ta inda baka taɓa tsammani ba. Kuma abin da ke faruwa, wani ma za ka tsakanin shi da masu aiki ne, mai gyara, mai duba al'amura a gidan shi, mai kaza, kawai ji a shiga kawai ta buɗe maka ta kwankwasa, daman baka ba ta ladabin da ya kamata ba ko? Ya zo gyara ta, ya kwankwasa ƙofa ta buɗe, ba ta sanya sutura ba. Komai zai iya faruwa kuma yana kan faruwa. To wayannan abubuwan suna daga cikin ladubba da ya kamata mu kiyaye, kuma wajibi ne mu kiyaye, ba wai dan mu ba mu damu ba. Akwai abin da zaka ce ai ni ba damu ba, ko kuma ai bana zaton wani abu. A'a, doka ce ta Allah. Idan baka kiyaye ba, to ka ji tsoron fitina da zai iya samun ka duniya ko a lahira. To kuma wannan ke nuna cewa kamala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yanda kunya na iya hana shi yayi ya nuna damuwan shi akan abin da aka yi masa. Ko yana jin fayastahyi minkum, yana jin tsoron ku, yana jin wato abin da ya shafi kunyan ku, amma Allah baya kunya ya faɗa muku gaskiya. To haka kuma kenan shari'a bata haramta wato abin da ya shafi a ce a wuri mukhalata ko a ce cakuɗaɗɗeniya ko aiki tare da mata ba, matuƙar sun sanya hijabi. An gane ko? Kaga mata annabi ba a ce gaba ɗaya ka ai magana da su ba, ba a ce gaba ɗaya ka aje inda suke ba. Sai Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab.
Ashe in sun sa hijabin babu laifi su yi aiki, su fita su dawo, amma su sanya sutura. Ba inda aka hana mace ta siya ko ta siyar, ta je kasuwa ta dawo, ta je wurin aiki ta dawo, matukar ta kiyaye hijabi. Idan mata da an ce in kun tashi tambayan su sa hijabi, to ka kenan ba a hana ku yi magana da su ba kenan. An gane ko? To kuma wannan na nuna cewa babu ko shakka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin manya-manyan zunubi. Cutar da shi da magana da aiki da kuma abin da ya shafi wato aibata wani abin da ya shafe shi, duk cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wanda ainihin za mu ji aya ta haramta kai tsaye a gaba ko. To kuma wani kina haramcin auren matan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya shafa. Duk matsayin mutum, duk darajar shi, idan ya rasu matan shi za su yi aure. Na'am, shi ma ya sake babu. An gane ko? Yanzu ba za ka zo, akwai masu koyi da Annabi ta kowane bangare, sai ce tun da shi darajar shi ya kai daraja, in ya rasu ba auren matan shi, ba wannan mutum. An gane ko? Da aka a ce a cutar da mata, sai a ce ai wani shahararren malami ne, tun da ya rasu ba wani wanda zai je ne matan shi, sai su gama rayuwarsu a haka. To wannan kuma cutarwa ga matan ne, kuma fito na fito da shari'a ne, sannan kuma kamancece ne da Annabi ne ta inda bai a ce a koyi da shi a wannan bangaren ba. Haka kuma wannan na cewa babu ko shakka haramun ne ita mace ta bayyanar da abin da ya shafi suranta, musamman har wani lokaci bayyanar da wani sassa jikinta yana da iyaka. Akwai wanda yake na gama gari, shine abin da ya shafi duka jikinta hatta fuska, kamar yadda shine abin da ayoyin suke nuni akai wanda za mu ji a gaba ko. To haka kuma na nuna cewa umarni da aka yi a cewa a ji tsoron Allah, mata Annabi sun da aka ce wattaqina Allah, ka kenan tsoron Allah wani abu ne wanda kullum kana so a tunatar da kai akan shi. Idan har baka iya tuna waye taba ce ma ka ji tsoron Allah ba, to ka sani cewa baka kan daidai. Annabi wurare da yawa aka ce ya ji tsoron Allah, ga mata Annabi ji tsoron Allah, sahabbai ku ji tsoron Allah, amma kai ana jin tsoron a ce maka ji tsoron Allah, to baka da gata kenan. Allah shirar da mu. To kaga mata manzon sallam shi da kanshi ma bayan aya ta hana auren kuma ya ce zaujati fid dunya zaujati fil akhirah, mata na a duniya kuma su ne mata na a lahira. To mata Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda suka rayu da shi anan, haka kuma za su rayu da shi a can. Allah ya kara musu yadda. Na'am.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Bayan Allah ta'ala ya ambaci abin da ya wajaba akan dukkan muminai na su kiyaye game da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yana raye da kuma bayan rayuwarsa. Sai a wannan aya mai daraja Allah ta'ala yake bayyanar da wani daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu wata daraja da zaka misalta ta da shi, babu wata ɗaukaka da zaka kwatanta ta da irin wannan ɗaukaka. Allah ta'ala yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu, lallai Allah ta'ala da mala'ikunsa yusalluna 'alan nabi, suna salati ga wannan annabi. Kaga duk wani daraja da aka yi bayani a baya bata kai wannan ba, kuma babu wata daraja da kusanta da wannan ko ka haɗa ta da ita. Wannan salati da Allah ta'ala yake labarta mana yana ma annabi, To babu wata daraja da ta fito da daraja Annabi sallallahu kamanta. Sai Allah ya ce da mala'iku, shi da mala'iku suna salati ga wannan annabi. Kamar da muka bayani a baya, salati na Allah ta'ala ga annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya shafi me, wato yaban shi da kuma yaddan shi gare shi. Wato Allah ta'ala yana yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma yana ƙara yadda da shi. Salatin mala'iku kuma shine addu'a da nema masa gafara. An gane ko? To bayan Allah ta'ala ya ba mu labarin tashi da ta mala'iku, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati a gare shi, wa sallimu, sannan ku miƙa wuya ga dukkan abin da ya zo da shi, tasliman, cikakken miƙa wuya ga abin da ya shafi shari'arsa. Kaga Allah ta'ala ya ce sallu alaihi, kaga umarni ne ko? Wannan ke nuna cewa salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, baka da zabi a rayuwanka. A ce baka taba salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai zunubi. An gane ko? Wasu ka ce fil umr, wajibun fil umr, ana nufin wajibi a rayuwanka kama annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ko a shekara, ko a wata, ko a sati, ko a kullum. Wasu ka ce a wajibcin ma yana komawa a cikin sallah, sallolin nan na farilla ne ko na me, ko na nafila. An gane ko? Kamar yadda yake a Malikiya, kaga salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ce sunna ce muakkada. To kuma abin da yake sunna muakkada a mazhaban Imam Malik, to kuma zai zama me, wajibi ne a mazhaban Shafi'iyya da mazhaban Hanabila, wanda su suna ganin sunna muakkada a wurin Imam Malik, a wurin Imam Shafi da Imam Ahmad shi kuma wajibi ne. Da wannan ne jamhurin malamai suka tafi akan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman salatul Ibrahimiyya, wajibi ne a sallah, a tahiyya ta ƙarshe. An gane ko? Inda aka su shine shin wajibcin a sallan farilla ne ko a me, a nafila. Wasu sun taba kan kowace sallah, wasu ka taba a sallan farilla. To dan kewayewa da ihata sai ka me, sai ka yi a kowace sallah, ko ka saba ma da shi. In dai ka zo tahiyya ta ƙarshe, to ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati bayan kayi me, kayi tahiyya. Kafin ka sallama sallah sai ka salatul Ibrahimiyya ko salatul sigan shi kuma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine mafificin salati, babu salatin da ta kai wannan daraja ko matsayi. Duk wani salati da za ka yi bai kai wannan daraja da kima ba. Me yasa? Domin ita annabi ya lazimci, ita kuma ya koyar. Ko in ka ce ga wata da take da daraja ta fita wacce, sai a ce to kafi annabi sanin abin da ya cancance shi kenan. Kaga ba za ka iya amsa wannan tambayan ba. In kuma ka amsa shi, to ai kaga kai an fitar da kai ma gaba ɗaya, ba ma a mahallin ka ko. To sai mu gane salatul Ibrahimiyya ita ce mafificin salati, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ita ya koyar da sahabbai. Domin lokacin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, ya ku wanda suka yi imani ku yi salati a gare shi. To da haka suka ɗunguma suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su sahabban da ayan ta sauka a gare su, da aka ce ku yi salati a gare shi, suka ce ya zaman san yadda muke maka sallama, mukan zo ma sallama kamar yadda koyar da mu, assalamu alayka ya rasulullah, amma ba mu sanya za mu maka salati ba. Saboda darajar abin da zai karantar da su, sai ya shiru ya jira Allah ya sanar da shi abin da zai faɗa musu. Haka ya shiru jim kaɗan har Allah ta'ala ya mashi ilhama, ya mashi wahayin abin da zai faɗa musu. Ya ce ku zo ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim naka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim naka Hamidum Majid. Babu fil alamin kamar yadda suke cewa fil alamin innaka Hamidum Majid. An gane ko? To wannan ita sigan da ya karantar kan kenan, kuma sigan da shi ma ya lizimci a rayuwar shi kenan. Kaga ba sai an faɗa maka ita ce zaka lizimta ba. In ka samu dama ka yi ta so adadin da Allah ta'ala ya hore ya baka daman yi. An gane ko? Shi yasa ya zo a wurare da yawa, akwai wurare da yawa da aka mai sunnantar mana yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman farkon addu'a. In za ka yi addu'a farko ka buɗe da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma in za ka cike addu'a ka cike da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
Haka lokacin da za ka fara khutba ko wata magana ko makala ko karatu, shi ma ka buɗe bayan alhamdulillah ka yi yabo ga Allah, sai ka ce kuma kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daren Juma'a da ranar Juma'a, duk wannan yana daga cikin wurare da aka sunnantar mana yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wurare din. Sannan kuma game da falalar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo a hadisai daban-daban, kamar hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man salla alayya marra sallallahu alaihi biha ashara." Wanda ya mun salati so ɗaya, kamar yadda muka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To kaga kayi guda ɗaya, sai Allah ya maka guda 10. Ka san kuma goman Allah ba irin kirgen ɗayan naka ba ne ko? Allah kaɗai ya san mizanin da zai auna maka wannan ladan. Sannan kuma akwai hadisi shi ma na Imamun Nasa'i, Allah ya ƙara masa rahama, suke cewa wato wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wata rana ya fito, suka ga yana murmushi, fuskan shi na walƙiya. Sai suka tambaye shi, sahabbai suka tambaye shi: "Ya Rasulullah, mun inna lanara al-bishra fi wajhik." Suka ce: "Ya manzo Allah, mun ga kana ta murmushi, fuskan kana walƙiya." Sai ce: "Atani malak fa qala," ya ce wani mala'ika ne ya zo min, ya ce da ni: "Ya Muhammad, inna rabbaka yaqul, ya kai Muhammad, lalle Ubangijinka yana cewa, ama yurdika annahu la yusalli alayka ahadun illa sallaita alaihi ashara? Shin baka yadda ba da ni'iman da Allah ta'ala ya maka, cewa babu wanda zai maka salati face Allah ta'ala ya masa 10? To kaga wannan na daga cikin darajar mafi girma da yake nuna muhimmancin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ta'ala ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Sai Allah ya ce: "Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu," lalle wanda suke cutar da Allah. Baka iya cutar da Allah, sai dai ka faɗi abin da zai cutar da kai. Abin da ake nufi, kai a nufin ka kayi wani abu dan ka me ka rage ko ka aibata ko ka nuna gazawan Ubangiji subhanahu wataala. Ka kayi wannan abin ne a wurinka, kaga kana nufin ka cutar da Allah wurin danganta masa abin da bai cancance shi ba. To sai Allah ya ce: "Innal ladhina yu'dhuna Allah," kamar nau'in aziya shine abin da ya shafi danganta ma Allah abin da bai cancance shi ba, kamar abokin tarayya, kamar danganta masa me jingina masa ƙarya, ka ce Allah ya ce alhali bai ce ba, ko abin da ya shafi wani siffa nashi ka nuna gazawa, ko danganta mashi ɗa ko abokin tarayya, ko kuma koyi da suran halittansa, halittan Allah ka koye shi, kai ma ka sassaka wani abu wanda yake da rai. Duk wannan nau'i ne na aziya ko. To wa'annan abin Allah ta'ala ce duk wanda yake cutar da Allah wa rasulahu da manzansa. Cutar da manzan Allah sallam ya shafi me? Yi masa kazafi da aka masa ko? An ce kahin, an ce sha'ir, an gane ko? Akwai cutarwa na baki na aibatawa, kamar yadda aka ce mashi uzun ko? Kaga cutarwa ne. To akwai nau'in cutarwa kamar abin da ya shafi zagi, an masa wannan, an gane ko? Sahir, shi ma an masa wannan. Haka kuma tawaye darajar shi, ko cutar da iyalansa, ko sabon shi, ko sunnansa, ko addininsa, duk wannan cutar da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mafi girman cutarwa da aka Annabi sallam na kuma jiki. Annabi sallam an yi cutar da shi a jiki ko, kamar yadda ya je Ta'ifa wa'azi, aka sa yara su masa atule da me duwar wasu, har aka masa rotsi aka yi. Cutarwa ne na jiki. Duk nau'in cutarwar da ake mutum ya cuci, amma Annabi sallam irin shi, amma matsayin shi, amma mutuncin shi, an cutar da shi a iyalan shi, amma matan shi kazafi, an aibata shi, an aibata iyayen shi, an aibata mai asalin shi, an aibata jikin shi, an aibata komai. Akwai nau'in cutarwar da kuma Uqba bin Abi Mu'ayt ya masa ko, wanda muke da sanar da kissa. Annabi sallam ya zo yana sallah a bayan Ka'aba, ya zo ya ɗauko me, ya ɗauko tumbi ko tumbi na raƙumi, ya zo ɗora masa a baya. Lokacin na Fatima, Allah ya ƙara mata yarda, tana ƙaramar yarinya a lokacin, ta zo tana kuka, ta cire masa a bayansa, ta aibata wannan Uquba din. Ya ce da ba irin kalmomin da ta faɗa masa, ya ce da ba din kada labari ya yaɗu cewa a matsayin shi na babban mutum a cikin Larabawa ya yi sa'insa da ƙaramar yarinya ba, da ya maida mata martani kuma ya cutar da ita akan abin da ta faɗa mishi. An gane ko?
To kaga wannan cutarwa ne an masa, ba nau'in da ba a masa ba. To sai Allah ta'ala ya ja layi kuma, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ta'ala ya tsine musu albarka. Duk nau'in abin da zaka faɗa game da cutar da Allah, ko kalmar da ya shafi kaskantarwa, ko abin da ya shafi nuna gazawan Allah, cutar da Allah ne, kuma ya shafi tsinuwa. Haka duk kalmar da zaka faɗa na abin da ya shafi aibatawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowane fuska, to shi ma cutarwa ne, ya shiga cikin wancan tsinuwa. Sai Allah ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban alima. Kuma Allah ta'ala ya masa tanajin azaba mai wulakantarwa. Allah ya tsare mu. Azaban muhina ko azaba mai wulakantarwa. Sai Allah ya ce wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati, waɗanda suke cutar da muminai maza da mata. Kaga bayan an yi magana cutar da Allah da manzansa, mun san irin shi, to ba kuma sauran muminai ma, Allah ta'ala ce duk wanda suke cutar da muminai maza da mata. Cutar da muminai maza da mata ya shafi me? Cutarwa kowane iri, aibatawa, zage, kage, kazafi, cutarwa, abin da baka tabbata ba game da su ka faɗa ka yada, duk wannan cutarwa ne. Allah ya ce bi ghairi maktasabu, ba tare da sun aikata komai ba, ba su komai ba kuma a danganta masu, shine cutarwa mafi muni. Idan da mutum ya aikata ne aka faɗa, to wannan da sauƙi, amma bai ma yi ba, amma kuma aibata shi da shi. A aibata abu mutum da abin da bai yi ba shine mafi munin cutarwa a gare shi. Sai Allah ce faqad ihtamalu buhtanan, hakika sun cincibi wato kiran ƙarya mai girma, wa ithman mubina, da kuma abin da ya shafi zunubi wanda yake mabayyani. Allah ya tsare mu. Kaga Allah ta'ala ya goyantar da cutar da shi da cutar da manzansa da cutar da mumune a bai ɗaya, ya hada shi da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya kawo na mumune maza da mata ta kowane fuska. Sai Allah ya ce ya alladhi ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya kai wannan annabi ka ce ma matanka. Mun san ko matan nan guda tara, mun lissafa su a karatun da ya gabata. Wa banatika, da kuma ƴaƴanka mata. Su ƴaƴan manzo Allah sallam mata? Nana Fatima radiyallahu anha, Fatima az-Zahra ko Zainabu, Ruqayya, Ummu Kulsum. Wannan su ne ƴaƴan manzo sallam guda huɗu, Allah ya kara musu yadda. Sai Allah ya ce to ka faɗa ma matanka da kuma ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minina, da kuma sauran matan mu'minai gaba ɗaya. Me saƙon da aka haɗa gaba ɗaya? Kaga an haɗa da matan da ƴaƴan da kuma sauran mu'minai gaba ɗaya. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sassaukar da abin da ya shafi me da mayafinsu ko lullubinsu ko jilbab ɗinsu. Jilbab a yaren Laraba shine dukkan wani dogar riga ko wani mayafi da zai fara daga sama har ƙasa, shine jilbab. Ko an ɗinke ko an yafa, an gane ko? Wannan shine jilbab. Sai Allah ce ka faɗa masu yudnina alaihinna min jalabibihinna, lalle su kusanto da jilbab ɗinsu zuwa ga abin da ya shafi ƙasansu, wato su rafa da shi. An gane ko? Ana nufin mayafinsu tun daga ka su rufe har ƙasa. Wannan shine abin da ake nufi. Domin abin da yau aka ruwaito daga sahabbai, matan sahabbai, shine in sun tashi da ayan nan ta sauka, to ko ina suna rufewa a jikin, sai dai idan su guda ɗaya. Duba da su a lokacin, wato jilbab ɗinsu yana da kauri, da haka idan suka saukar da shi gaba ɗaya ba za su iya ganin me gabansu ba. An gane ko? Da haka sun sanya da suke rataye su rufe, su bar ido ɗaya na ganin hanya kawai, sai kuma su rufe ko'ina. Haka aka rawaito daga matan sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Kaga su haka suka fahimci ayar. Da haka daga wannan lokacin za su rabu inda maza suke sai su rufe, amma kuma inda ba mazan suna buɗewa. An gane ko? Misali mace za ta wuce ta sannan za ta ga namiji, za ta saukar. In ta wuce inda ba maza suke sai daga, ko kuma ta rufe ko ina sai da idan ta guda ɗaya. Amma muna an zo zamanin da ana iya yin ɗinki yanda ake so, sai a shara-shara da me yadi shara-shara, to sai aka samar da niƙabi. An gane ko? Wanda mace za ta idanta ne kaɗai zai bayyana, ko ina kuma a jikinta za ta rufe. Wannan shine jilbab. Kowane siga aka yi shi, ko an rufe ɗin ne, ko an sa niƙabi, ko an sa hijabi daga sama har ƙasa, ko an sa doguwar riga aka rufe, abin da ake so dai wannan rigan da zai tashi daga sama har ƙasa ya zanto ya rufe ko ina. Wannan shine umarni daga Allah, ya fara da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo zuwa ga 'ya'yansa, ya zo zuwa ga dukkan matan muminai. To haka matansa ya kamata su kasance. Yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna. Wannan shi yafi dacewa a gane su. Wannan ko aya ta sauka ne bayan Wani salo da munafukai suka shigo da shi garin Madina na cutar da 'ya'yan matan musulmai a kasuwanni da wuraren tafiye-tafiye. Kullum ƙararraki na yawa a majalisin manzal san cewa tozartarwa da Yahudawa da munafukai suke ma mata. An gane ko? Nau'ukan sai su ce ai su ba su gane wa'annan matan 'ya'ya ne ko ba 'ya'ya ba. Da haka sauran matan sahabbai ba sa bambanta da sauran matan gama garin mutane. Wanda kuma wannan ya sa in an tashi cutar da mace ba a fayyace tsakanin wanda ta cuta da wanda ba a cuta ba. Da haka sai Allah ya saukar da aya, to su matan mu'mine su raba kansu. Zalika adna an yu'rafna, wancan shi yafi dacewa a gane su, su wa'annan daban ne, fala yu'zaina, ba za a iya cutar da su ba. Daga nan ko matan sahabbai suka fara sanya sutura irin wannan, da haka babu wanda ya ƙara koraban su. Wanda ke duk inda ake cutar da mace a duniya, in dai ta rufe jikinta, ko a Isra'ila ne ko a tsakiyar Yahudawa ne, ba mai iya zuwa kusa da ita ya cutar da ita. Wani tsoro da haiba ke sanya mawa fasikin mutum. Ko da mace ɓatacciya ce ba ta kirki, amma ta sanya suturan sai Allah ya sanya mata kwarjini na musamman. To wannan kuma shine darajar mace a duk inda take. Allah ta'ala ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Kaga Allah ne ya ce wanda ya fi cancantan da idan suka sutura irin wannan to ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ta'ala ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu. Wannan ayoyin suna ƙara bayani game da abin da ya shafi illan cutar da mumini ta kowane fuska. Idan aka ce maka mutum musulmi ne, mumini mai tsoron Allah, kada ka cutar da shi. Domin irin bala'in da zaka ja maka kuka jinya ma al'umman da ke rayu da su ba ƙarami ba ne. Yasa da yanda aka so a ƙasar nan a yi abin da zai kawo zaman lafiya ko ya kawo ci gaba ko a ji daɗin rayuwa, idan ba a daina cutar da mutanen kirki ba, ba za a taɓa samu ba. Sai shi mutumin kirki in ka cutar da shi, ko bai ce maka Allah ya isa ba, Allah ya riga ya mana ya maka ko? Ubangiji ta'ala yana kaga ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah game da shi, sai kuma ya goyantar da wanda ya cutar da mu'minai. Yanzu akwai nau'in cutar da mu'minan da ba ya ƙasar nan? Babu. Babu wanda ba a yi. Kullum kuma yin shi ake ko? Kuma babu wanda kuma yake kulawa, babu wanda ko yake nuna damuwan shi. Allah ya tsare mu. To kuma yana daga cikin cutar da mutum ka zage shi. Wanda kuma zagi ya zama mutum mutane ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Manya da ƙanana da yara, zagi zagi ya zama mai wani abu wanda mai sauƙi. To idan ka zagi mutum, ko da wasa ne ka zage shi, ka cutar da shi. To wannan aziyan da ka masa, wallahi tallahi in aka je farfajin alkiyama za ka yi mamaki yadda za a wawo ko ladanka a bashi. Ta kowane fuska kada a same ka wurin cutar da musulmai, ka ja bakin game da mutuncin mutane da matsayinsu da abin da baka sani ba ko baka tabbatar ba. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Na'am.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Kamar yadda ya gabata cewa wasu daga cikin matan muminai suna yawan kokawa akan cutar wanda munafukai suke musu da Yahudawa idan sun fita waje. Ubangiji ta'ala ya sanya musu to su ma su kiyaye. An saukar da maganar hijabi, su sistar jikinsu, su rufe jikinsu. To Allah ta'ala sai ya koma kuma ɓangaren masu cutarwa munafukai da Yahudawa. Allah sai ya rantse, la illam yantahil munafiquna, wallahi idan munafikan nan ba su daina ba. Ku duba cutar da mumini fa ake ta'aziyya kawai fa. Shine za a samu wani daga cikin abin nan ya jama wace hijabi ta wuce, ko ya taka mata riga ta tsuguna ta tsirara, ko ya ce ji masu sata a kasuwa irin da ake sukan mata ke. Dan an samu wata ta sa hijabi da niqabi ta ɗauki abu a kasuwa, sai a ce to a'a, ai duk matan haka suke, aziya ne. To wannan da za ka yi, dukkan matan mumini da suke sanya hijabi da niqabi dan Allah, za ku hisabi da su a gaban alkiyama. Kawai ka ga mace kawai ka ce mata ai su ne suke kaza a kasuwa, su ne suke kaza a kasuwa. Za ka samu wani musulmin ma na haka. Da an samu wata ta yi shigan banza burtu, ta yi shigan mutanen kiri, ta yi kaza, sai nufa duk masu haka kaza ne.
Sai Allah ce la illam yantahi almunafiquna, wallahi idan munafikai, Allah ta'ala sai da ya rantse, la illam yantahi almunafiquna, idan munafikai ba su daina cutar da mu'minai maza da mata ba, wallazina fi qulubihim marad, da kuma wanda cikin zuciyarsu akwai dattin fasikanci, masu sha'awan zina da lalata. Su kuma wa'annan su kuma ba munafikai ba ne, amma suna so su ga tsiraicin mata, da mace ta juya su kalle ta gaba da baya su fasalta ta su yi magana akan ta. Sai ce Allah wallazina fi qulubihim marad, da wanda a cikin zukatansu akwai dattin sha'awa ta zina da fasikanci, wal murjifuna fil Madina, da kuma yan wato abin da ya shafi yan kunji kunji. Murjifuna su ne masu yada jita jita dan a yada barna a cikin mutane, an gane ko, masu ƙoƙarin tada zaune tsaye, su ne murjifuna fil Madina, su ne waɗanda suke tada zaune tsaye a cikin garin Madina. La nughriyannaka bihim, wallahi tabbas za mu ziga ka a kansu, shine za mu sanya ka karinjaya a kansu, ka lallasa su. Summa la yujawirunaka fiha illa qalila, ba za a taba ƙara samun masu maƙwabtaka ma da kai da a Madina ba sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wato shine Allah ta'ala yana ba su me, domin su ghilza ke maganin munafikai. Shi munafiki ba za ka iya fitowa ka yaƙe shi ba, domin yana tare da kai a zahiri masoyinka ne, in ka fito ka yaƙe shi za a ce ka yi wauta. To amma in ka gano shi sai ka rinka yada mashi da magana, sai kana hannunka mai sanda. To ga Allah ta'ala yana ma munafikai wannan dai, in munafikan ba su daina ba, lalle to annabin zai ɗora a kansu, kuma zai lallasa su, ba za su iya damun kusantan shi ba ko da zamantakewa ko da maƙwabtaka. Sai Allah ce mal'unin, tsinannun mutane. Kaga bayan wancan magana sai Allah kuma ya ce wa'annan ai la'anannu ne. Wato Ubangiji ta'ala ya nesantar da su daga rahama. Shi yasa dukkan wata sifa ta munafunci a matsayinka na musulmi ka nisance shi. Yana daga cikin munafunci sukan addini ta kowane fuska, ko ganin cewa addini ya jawo wannan fitina, ko tsaurin addini, ko masu addini, ko masu kaza. Wani yana daga cikin siffan munafikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce aina ma thuqifu ukhidhu, duk inda kuka ratsa su to ku damƙe su, ku kama su, ku mai da su wato riban, abin riban yaki, wato yan prisoner, ku kama su, ku damƙe su, ku lallasa su. Wa qutilu taqtila, sannan ku karkashe su, ko shine ku karkashe su karkashewa, wato dukkan wani nau'in kaskantarwa da wulakantawa sun cancance shi. To kaga wannan na nuna cewa su ɗin munafikai idan suka samu kansu a da'irar kafirai zalla, to irin hukuncin kafirai ake musu. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yaƙe su kai tsaye ba, amma kuma wannan ana tsorata su domin idan sun ga abin da aka ce a musu to za su kiyaye. Allah ya ce sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl, wannan tsarin Allah ne game da waɗanda suka shuɗe a gabaninsu. Shine Allah ta'ala yana ɗora masu gaskiya akan maƙaryata. Duk yanda mutum ke da gaskiya to za a jarabce shi, amma da ƙarshe shi za mu aqiba ko wal aqibatu lil muttaqin. Kaga tsarin Allah ne game da wanda suka shuɗe, kuma ba zai sauya akan ku ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, sannan ba za ka taɓa samu game da tsarin Allah akwai canzawa. Tsarin Allah game da in abinci shi ke maganin yunwa, ruwa ke maganin kishi, ko to wannan tsarin Allah ne. To dukkan abin da kuma kaga ake faɗa a cikin Alkur'ani tsarin Allah ne, kuma abu ne wanda tabbas zai faru. In dai ka tabbatar da in ka ci abinci, in kana jin yunwa abinci zaka cika koshi, in kana jin kishi ruwa zaka sha ka daina jin kishi. To haka kuma tsarin Allah baya canzawa, haka yake. An gane ko? To wannan na nuna mana mahimmancin abin da ya shafi mai wato tsoratar da munafukai da kuma yi masu mai farfagandan cewa fa kana tabbatar da su, kana sanar da su, kuma ka san abin da suke maka. Bai kamata mutane suna munafuntan ka zauna kai wai kai ta haƙuri, kai kana addu'a, a ka bayyana masa cewa kaza da kuke ba na sani ba, ban sani ba. Ba nuna mumini ya zauna kawai shikenan shi ana mai abin da aka dama ba, ba zai iya mai da martani ba, ba tsarin Allah ba ne wannan. An gane ko? Tunda Allah ta'ala ya ce la illam yantahi almunafiquna, akan wa yake? Akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ma ana nuna mashi haƙuri gaba ɗaya ba nashi ba ne, wataran sai ya fito a mutum yayi bayani ko. To kuma wannan ke nuna cewa muhimmancin nesantar da mutanen mabarnata, miyagun mutane daga garuruwa. Kun ga abin da Allah ta'ala ce la illam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim marad wal murjifuna fil Madina lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka illa me. Kaga hatta mujawara, neighboring, a ce mutanen banza suna maƙwabtaka da kai, akwai yiwuwan su iya cutar da kai. To idan ka gano mutanen banza ne suke kewayenka, to ka fita daga gare su, ko kuma ka kore su, ka rinjaye a kansu.
Wannan ke nuna mafi halakan da wannan ƙasan take gangarawa ko na yanayin da ake partnership da ƙasan Amerika, wanda duk mun ga abin da ke faruwa. An yadda a zauna za a yi kaza. Daga cikin speech da suka yi kuma suka tabbatar da cewa za su sa ido akan masu tsauran addini, za su ba da 'yancin yin addinin da aka ga dama. Ana nufin ba za ka tallata tauhidi da aƙida ba, kuma za su ba da tabbacin cewa sun securing ɗin Kiristoci. Yana cewa me suka zo yi? Yaƙan musulunci. Kuma an sa hannu, kuma an yadda shugabannin tsaron mu ne ta kowane fuska. Amma duk da haka kuma kowa ya ja bakin shi, mai ya yi shiru, an sanya hannu, an yadda. To kaga wannan mujawaran da za su, hatta mujawara an hana su, balle kuma mu gayyato su zo su ba mu wanda an gane ko. Sai dai la haula wala quwwata illa billah. To amma al'amari ne wanda ƙasar nan ta riga ta fi ƙarfin kowa, da 'yan cikinta da wajensa. Sama da shekara 100 da kaza ana shirya wannan munakisan, kuma Allah yana warwarewa, kuma Allah ba zai gaza ba wurin warwarewa. Ba za su taɓa cin nasara ba, don masu taimaka musu ciki da wajen ƙasa Allah ya rusa su, Allah ya maida makirsu da aniyansu a kawunansu, Allah ya tsara musulunci da musulmai daga makidansu. To kaga annan Allah ta'ala yana nuna manzon sallallahu cewa munafikai su ma Allah ta'ala zai ba shi rinjaye a kansu, kuma ba za su ƙara kusanto shi ba, munafikai ba. To ina ga kafirin da ya shelanta shi makiyinka ne? Ka kenan duk maganan nan da ake da cewa an zuga wasu daga cikin ƙasa cewa su zai su faɗi cewa ba wanda ake kashewa a ta'addancin da ake kamar, kaga har yanzu ba a janye ta ba, har yanzu tana nan. Tunda abin da suka tabbatar da cewa za su ba da 'yanci addini, za su matsa tsauran addini, masu ta'addanci, da kuma wa tabbatar da tsaro ga Kiristoci. Kaga magana na nan. Ashe duk ihun ku da surutu ku bai aiki, sai da kuma kanku ba a haɗe yake ba. Munafukan cikin ku suna muku illa ta kowane fuska. Dala da biliyoyi da miliyoyi shike roɗon ku ya canza ku cikin kyaftawan ido. Allah ya tsare ku. To lalle akwai hikima wurin wannan thumma la yujawirunaka, mujawara da ahli fasad barna ne, to balle ka janyo su cikin ku. Allah ya ce mal'unin aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Sannan mal'uni wanda ke tsinannun mutane ko ahlul qiradata wal khanazir, su ka janyo ka ce su ba ku tsaro, za ku ga abin da zai faru da ku. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Tsarin Allah ne, in kai da kyau za ka ga da kyau, in ka munana za ka ga munanan sakamako. Allah ya mana tsari. To kuma wannan na nuna cewa babu ko shakka tsarin Allah subhanahu wataala yana tafiya ne da sababba. Sababba shine aikinka, abin da ka aikata shine sakamakonka. Aljaza'u min jinsil amal. An gane ko? Wannan shine tsarin Allah ko? To Allah ta'ala ya tsare mu, Ubangiji ta'ala ya sa ainihin mu wanye lafiya. Wannan wata mai albarka, Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka a cikin shi. Tsari da ke addaban wannan ƙasa ciki da wajen shi, Allah ka fi mu sanin masu shirya mana su. To Allah ta'ala ka yi mana maganin su. Wannan ba za a iya cin nasara ba sai da mutanen cikin mu. Shi yasa illan munafikan cikin ku kenan. Kowa ya shiranta dubun dubatan mutane, ƙarancin abin da mutane suke mutuwa a ƙasar nan a kullum ana maganar 200, 300, 400, 500, kuma adadi kashi 99 musulmai ne. Amma sai da musulman su ma a karan kansu ba su da gatan kansu ko, to balle a zo a tsaya musu. To dole a zo a fake da wasu ɓangare, kuma ka zo kana bambami. Ni ban ga abin bambami a cikin wannan al'amari ba. Sun cancanta zo tsara wa ƴan uwansu, ko ba haka ba ne? Tunda ku ƴan uwanku ba mai tsare ku, bal ma ƴan uwanku su ne suke zuga a kashe ku, su suka sai da ku, su suka an sai biliyoyin kuɗi da daloli da gwalagwalai da rijiyar man fetur, suka sai da rayuwanku. To a wannan yanayin kuma sai ku zo kuna ihu cewa kaza ƙasa kaza ta zo ta ce za ta yi kaza, to dan ba za su zo ta kare ba. Allah Ubangiji ya tsare ku, Allah ya sa mu dace. Abin nan faɗi Allah ya ba mu ladan shi, wannan muka yi kuskure ko da tuntuma harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatun sa alkhairi Allah ya biya masa. Wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa. Wanda ba su lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, ya amfanar da mu da ita. Wannan sun riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka, Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka, Allah ya ƙara mu zuriyar mu albarka, Allah ya ƙara mu neman mu albarka, ƙasar mu Allah ya ƙara mata albarka. Sani da ke addaban ta ko'ina Allah ya kawo mana sauƙi da gare ka. Wanda suke shirya mana tsanani a ciki da wajen ƙasa Allah ya kafi mu sanin su, Allah ya kai mana maganin su. Wanda suke hannun miyagu ana zaluntan su, an yi garkuwa da su duk inda suke, Allah ya kubatar da su, ka amintar da su. Mu kuma Allah ya ƙara mana tsaro da kariya da gare shi.
اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان، زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيئ الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.